Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
1445, wacce ta daidai da ranar 24 ga watan Agusta, shekarar miladiya ta 2023. Masu kallon da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu farawa da fadar shugaban ƙasa, inda shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta ceton ƙasa, Brigadier General Abdurrahman Tchiani, ya yi wasu gananaki da tawagogi a yau a fadarsa, kamar yadda za ku ci a cikin rahoton Alhaji Biza Abubakar.
Waɗannan tawagogi guda biyu da suka gana da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, a yau ɗin nan Alhamis, sun haɗa ne da tawagar ƙasar Burkina Faso da ke ƙarƙashin jagorancin ministan da ke kula da harkokin wajen ƙasar da kuma kyautata zamantakewa da hulɗa da kula da ɗan ƙasar Burkina da ke ƙasashen ƙetare, cewa da Olivia Rouamba, da kuma ministan da aka wakilta domin kula da kyautata hulɗa a cikin ƙasashe na yankin yammacin nahiyar Afirka, hasali ma wanda zai mai da hankali wajen kula da 'yan ƙasar Burkina Faso da ke ƙasashen waje, cewa da Karamoko Jean Marie Traore, da kuma ministan harkokin wajen ƙasar Mali mai kula da hulɗa da ƙasashen duniya, cewa da Abdullahi Diop, da ministan da ke kula da harkokin kuɗi da tattalin arziki na ƙasar ta Mali, cewa da Alhusaini Sanu. Waɗannan su ne waɗanda shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya karɓa a yau ɗin nan a fadarsa. A tattaunawar da suka yi, an mai da hankali ne kacokan wajen kulla datacciyar hulɗa tsakankanin waɗannan ƙasashe guda uku. Hasali ma a daidai wannan lokaci da ƙasar mu Nijar take buƙatar goyon baya na ƙasashe makwabta da ma ƙasashen duniya. Waɗannan tawagogi guda biyu sun kawo wannan ziyarar aiki ne a ƙasar mu ta Nijar a ƙarƙashin oda ta musamman ta shugabannin ƙasashen su, cewa da shugaban ƙasar Mali Assimi Goïta da kuma na ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore. Sun zo ne da saƙo na musamman daga waɗannan shugabannin ƙasashe guda biyu, saƙo na aminci, dangantaka, maƙwabtaka da kuma ƙoƙarin taimakekeniya tsakanin al'ummomin ƙasashen na Burkina Faso, Mali da kuma ƙasashen Nijar. A ƙarshen tattaunawar, shugabannin waɗannan tawagogi guda biyu sun jinjina ma al'ummar Nijar game da irin yadda suka nuna juriya da haƙuri da kuma dattako a cikin wannan hali da Nijar ta samu kanta na bayan juyin mulki. Sannan sun yi kira da ƙwaƙwaran murya ga magabatan na Nijar da kuma al'ummar gabaki ɗaya da su dage da wannan kokowa, su jure da duk abin da za a yi musu na barazana, saboda nan ba da daɗewa ba za su ga haske, sannan kuma Nijar za ta kuɓutar da kanta daga mulkin mallaka, ta samu cikakken 'yanci wanda zai ba ta damar ci gaba da ginin ƙasarta, wanda zai ba ta damar ci gaba da gudanar da ayyuka na ginin ƙasa da kyautata halin rayuwar 'yan ƙasa a cikin sauƙi da tsanaki.
A ɗaya sharin kwa, shugaban gwamnatin wucin gadi, Firayim Minista Ali Lamine Zeine, ya yi wasu ganannakin a fadarsa, kamar yadda za ku ji har wa yau a cikin wannan rahoto na Alhaji Bis Abubakar.
Wannan tawaga ta magabatan ƙasar Algeria na ƙarƙashin jagorancin babban magatakardar ofishin ministan harkokin wajen ƙasar, Lunes Magaraman, wanda ya ce ya gamsu sosai da tattaunawar da suka yi a yau ɗin nan Alhamis da Firaminista, shugaban gwamnatin wucin gadi na ƙasar Nijar, Ali Muhammad Lamine Zeine. Lunes Magaraman ya ci gaba da cewa babban makasudin wannan ziyara a Nijar shine nuna ma duniya ƙarfin goyon bayan da ƙasar Algeria ke ma Nijar a yau a cikin wannan hali da ta shiga na bayan juyin mulki, inda ƙasashe da dama suka juya mata baya. Ya ce yau shugaban ƙasar Algeria mai girma Abdulaziz Tebboune ya tabbatar ma Nijar da cewa shi ɗan uwa ne kuma makwabci na gari. Ya ce duk abin da ya samu Nijar da al'ummarta, na daɗi da na ciwo, to ba shakka ya shafi ƙasar Algeria da kuma al'ummarta kai tsaye. Dalilin haka suka zo domin kawo tasu gudunmuwa don warware wannan matsala da kuma taimaka ma Nijar wajen ƙoƙarinta na girka sabon tsari na ginin ƙasa da kuma kyautata halin rayuwar al'umma. Lunes Magaram, babban magatakardar ofishin ministan harkokin wajen ƙasar ta Algeria, ya ce har abada ƙasarsu ba za ta yarda ba da zancen nan na amfani da ƙarmin soja wajen kawo ma Nijar hari don shayo kan wannan rikici na bayan juyin mulki. Ya ce Algeria za ta yi ruwa ta yi tsaki Har sai ta ga an samu jituwa a cikin ruwan sanyi tsakankanin 'yan ƙasa baki ɗaya.
Haɗe sharin kwa da sanyin safiyar yau ne ministan kula da sha'anin kasuwanci na ƙasa Saidu Asman ya yi wasu ziyarce-ziyarce a guraren da ke ƙarƙashin ofishinsa, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton da Hajiya Zulha Gamba ta shirya mana.
A mataki na farko na ziyara, ministan kasuwanci da arzikin masarrafu Saidu Asman ya isa a kamfanin Riz du Niger, kamfanin wanda a yau yana da shekara 56 da buɗa shi. A kowace shekara kamfanin Riz du Niger na gyara shinkafa kimanin ton 35,000, kuma alhamdulillah ana samun shinkafa ta Riz du Niger. Minista Saidu Asman ya yi jinjina da godiya da yabo ga ma'aikatan, kuma ya ce su ƙara limka ƙoƙarinsu na ganin an bar shigo da shinkafar waje kwata-kwata nan da shekaru 7 masu zuwa. Ma'aikatar binciken farashin kaya a kasuwannin ƙasa baki ɗaya, cewa da Sima, ita ce mataki na biyu na wannan ziyara, inda minista Saidu Asman ya samu cikakkun bayanai kan yadda suke tattaro labarun kasuwanni da kuma farashin kayayyaki a kowane mako. A mataki na uku, ministan ya isa a ma'aikatar shiga da fita kaya a Nijar mai suna Nitra. A nan ma ministan, bayan bayanin halin da ma'aikatar ke ciki, ya yi fatan a wannan sabon numfashin da Nijar ta samu, wannan ma'aikata ta Nitra za ta dawo da martabarta. Daga bisani ministan ya yi amfani da wannan dama ya leƙa mangazar ta Nitra, inda ya iske abinci mai yawa da sauran kayayyakin amfani na yau da kullum. A ƙarshen ziyarar, tawagar ta minista ta isa a babbar kasuwar Yamai cikin Sokojam, kamfanin da ke kula da kasuwanni. Saidu Asman ya gana da 'yan kasuwa bisa yanayin da ƙasar Nijar ke ciki da hukuncin da sai dai yawo ta yi ma Nijar. Ga bayanin da minista ya yi a ƙarshen wannan ziyarar tashi.
Mun iske société suna da kayan aiki na, amma mun iske société wadda tana cikin matsaloli da yawa. Saboda mi? Saboda duk wanda suke kawo wa kaya da ƙasashen waje ba su biya wajen kai gare ta. Da ita ce ke wannan aikin, amma yanzu da yake an yi liberalizing aiki, yanzu wanda ma bai san yadda ake yin shi ba yi yake yi. Don sai ya zama yanzu ba su samun mutanen da ya kamata wanda ya kawo musu kasuwanci. Tun da aikin su menene? In ka saya abu daga inda ya ka siyo shi, ɗauko su kama shi nan, su kama shi cikin ƙasa cikin kwanciyar hankali, babu wata matsala. Nan wurin na ɗaukar musu alkawali za mu tahiya da abokanmu na aiki na gwamnati, za mu ƙoƙari wanda za mu ci suwa ma duka ma'aikata ta gwamnati in za ta sayan kaya daga wani waje, kama ɗauke kamar société, kamar ku ɗauki kakin ko Soraz ko CNPC ko Somaïr ko wani abu, su riƙa biya bisa ga wannan goshin société kin, saboda société ne waɗanda wanda sun ka girka ta yau ba su duniyar ga. Amma ya kamata mu da an kamar mu riƙe ta da sosai da kyau. Yaran mu sun ka su iske abin nan, kuma mu mai tattalin shi. Saboda wannan za mu ɗauka matakin ne da yawa don a samu a cimma burin da a gare mu. Na huɗu shine mun ka zaka nan bakin kasuwa, mun ka ga duka 'yan kasuwa na Grand Marché tare da 'yan syndicat, mun kai shawara da su. Na wurin lalle na zo na iske samari da lacizawa tsaye, lalle tsaye bisa ga abin da suke nan suna yi, kuma sun ɗauki alkawali na su kama ma gwamnati, sun ɗauki alkawali na su ma ta da ake na yi tare da su za a yanta, wadda duk abin da ɗan ƙasa ya bida, insha Allah ya zaka na cikin kasuwa Grand Marché shi na iske shi, kuma cikin sauƙi, cikin haɗa kai, cikin raba arzikin da agare su kuma da duk 'yan ƙasar Niger.
A ko'ina ministan ya je yana miƙa gaisuwa daga shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Abdurrahman Tchiani.
A jiya gwamnan jihar Agadez Ibrahim Bulama ya yi wasu ziyarce-ziyarce, inda ya ziyarci wato barikin soja mai lamba 2 ta jihar ta Agadas. Ibrahim Subela na ɗauke da ƙarin bayani.
A lokacin da ya isa a yankin na daga na ƙasa na biyu da ke a nan Agadas, gwamnan jihar Agadas na Debika da Ibrahim Isa ya samu gaisuwa daga wajen rundunar sojoji da suka mishi garsisi a gabanin kusoshin soja manya da kankana.
Haka da na gendarmu da na Garde Nationale. A lokacin da ya ɗauki magana, gwamnan jihar Agadez General de Brigade Ibra Bulama Isa ya suma da isar musu da saƙon gaisuwa na ɗan uwanci da ƙarin kuzari da ya fito daga kan farko daga wajen shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta ceton ƙasa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Pram, kamin ya yi zancen sha'anin tsaro ko a nan yankin Agadez ko kuma a faɗin ƙasa, abinda yake a sahun gaba game da neman kwanciyar hankali kamin a shiga ayyukan ta da kuma da tattalin arzikin ƙasa. Sannan ya jinjina ma jami'an tsaron dangane da ƙoƙarin da suke yau da gobe, wanda yasa aka samu ragowa game da sha'ani na 'yan fashi da makami, sace-sace kuma a sauransu. Ya gayyace su da ke lalle kam su ci gaba da lumka kuzari kuma su kulla hulɗa kyakkyawa tsakaninsu da al'ummomi domin samun wato labarurruka. Gwamnan jihar Agadas a nan wurin wato ya yaba ma niyyar tsofaffin 'yan tawaye da suka yi tsari na sa kai na Comité de Vigilance domin wato tsaron ƙasa, na tabbatar da tsaron al'umma da dukiyarsu. Daga nan dai wato sai gwamnan jihar Agadez ya ziyarci cibiya ta ba da horo game da aikin sojoji da ta CI Centre d'instruction, inda adda kwai stagiaire 250 da ke samun horo na watanni 3. Sannan ya je a makarantar koyarsuwa kan aikin manya da kankanan kusoshin 'yan soja ta 'yan sowa da kuma kamfani wanda take kwashe da kayayyakin aikin wato sojoji daga rashin wurin, sannan kuma da Legion ta biyu ta gendarmu na ƙasa.
Sannan kuma a yau da safe gwamnan na jihar Agadas Ibrahim Bulama har wa yau dai ya kai ziyara wato a asibitoci ko mu ce likita, inda kuma har wa yau ya isa a cibiyar da ake ba da jini. Ibrahim Sumila ne aiko mana da rahoto a nan ma.
A yayin waɗannan ziyarce-ziyarcen a cikin sassan ma'aikacin ne masu kula da lafiyar jikin al'umma, gwamnan jihar Agadez General de Brigade Ibra Bulama Isa na tar da rakiyar wata babbar tawaga ce. Ya suma da babbar ma'aikatar jiha ta kiwon lafiyar al'umma, wadda ke da babban nauyin aiwatar da siyasa gwamnati a wannan ajin, sannan kuma daɗa babban gidan asibitin jihar Agadas da ke fama da illa ta ɗakin kula da 'yan malatin na gaggawa su kenan, yana ɗauka akalla ɗan malati uku. Haka ma urgence ta wurin hida. Dangance da wannan illolin, akwai wani ɗaki na urgence wato da amunan alheri na ƙasar Amurka suka gina, yana ɗauka sama da 'yan malati 30 na urgence, kuma akwai komi a cikin, wutar lantarki kawai za a sanyi, abin da gwamnan jihar Agadez sai ɗauki alkawali a kai. Sai ziyara a cibiya ta ba da jini ta jihar Agadas da gidan asibiti mai kula da lahiyar uwa da ɗanta, wato inda General de Brigade Ibrahim Bulama Isa ya ziyarci ciki da baikin wannan wato ma'aikatar. A cikin waɗannan ziyarce-ziyarcen, wakilan ma'aikacin ne sun gabatar ma gwamnan jihar Agadas yadda ma'aikacin nan suke wato ciki, irin illolin da suke samu da kuma wato halayensu kan aiki. Kamun a nashi waje, wato General de Brigade Ibra Bulama Isa ya hango da ke akwai karamcin ma'aikata da kuma wuraren karɓar waɗannan ma'aikatan na ganin sun gudanar da ayyukan nasu da ya kawo su a cikin tsanaki. Yayin ganawa dai wato da ma'aikatan wuraren game da waɗansu iloli da sukan cin karo da su, to ya tabbatar da cewa za a ɗauki matakan shafe musu hawaye domin dai su samu su gudanar da aikansu akai-akai domin biyan bukatocin al'umma waɗanda suke cikin wannan jiha ta Agadas.
Misa a jihar Maradi, inda gwamnan jihar ta Maradi, Controller General na 'yan sanda Mamman Isufu ya jagoranci bikin rarraba cimaka da abun morewa rayuwa ga al'ummar jihar.
Bisa umarnin shugaban ƙasar Nijar, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ne, gwamnan jihar Maradi, Kwantarolar Janar na 'yan sanda Isu Mamman ya kaddamar da wannan aikin jin kai da tawahi don kawo sabon lumfashi ga al'ummar birnin da suka fuskanci ambaliyar ruwa.
Kilo 2.5 da moustiquaire guda. Na zo ne don saboda in tabbatar da cewa jiya na ba da umarni a fara wannan rabon, kuma da ta OPVN ya ɗauki wani matakan an amma zan ma jama'a kenan babu halin a ce an baka buhun hatsi ba na wake ko an baka rabin buhun wake.
Ba ya yiwuwa ko wani magidaci za a ba shi kitin komple ya da shi. Shi masu rabon wanda ya karambanin juyawa da ɗan buhu na wake ko na hatsi ko ɗan bargo, to hukuma za ta ɗauko ta kan shi. Wannan taimakon naku ne, dole ne kuma da shugaban kasa ce a yi haka za a yi haka za a baku shi a jimillar shi. Kowa ya bincika ga abun da aka can nan akwai shi ciki ko babu.
Wannan aiki na bayar da tallafi ga al'umma an kaddamar da shi a faɗin ƙasar Nijar baki ɗaya bisa umarnin shugaban ƙasa Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani domin kawo sauƙin rayuwa ga al'ummar da suka fuskanci ambaliyar ruwa, sannan da nuna manufar wannan hukumomi na jin kai da tausayin al'umma da kuma ceto su ga duk wani abin da ke iya musu barazana a rayuwarsu.
Sannan a yammacin jiya, gwamnan na jihar Maradi Isufu Mamman ya gana da hamshaken 'yan kasuwa na jihar ta Maradi. A nan ma abokanan aikin namu ne suka aiko mana da rahoton.
Babban ɗakin taro na fadar gwamnan jihar Maradi ya yi cikakkwari da maiya da ƙananan 'yan kasuwa na jihar Maradi wanda suka karɓa kiran gwamnan domin tattaunawa a kan makomar tattalin arziki da kasuwanci a wannan ƙasa ta Maradi. Da farko dai gwamnan jihar Maradi, kwantarola janar na 'yan sanda Mamman Isuhu, ya kai ma 'yan kasuwar babbar gaisuwar shugaban ƙasar Nijar Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, sannan ya bayyana musu dalilan da suka sa sojoji suka karɓe mulki a Nijar. Dalilan sun haɗa da rashin tsaro, mummunan jagoranci da kuma arzita kai da dukiyar ƙasa da mutane 'yan kalilan ke yi, musamman 'yan boko, yayin da manoma da makiyaya da 'yan kasuwa ke ganin ni su. Gwamna ya tunatar ma 'yan kasuwar mummunar manufar ƙasar Faransa ta yin kane-kane da babakere bisa arzikin da Allah ya hore ma al'ummar Nijar, tare da mai da sai yawo a matsayin 'yar kan zaginta.
Da gudunmuwarku da gudunmuwar sarakunan gargajiya, sai a zauna malamai su yi addu'a saboda ƙasar nan ta zauna lahiya, Allah ta ci gaba mai albarka. Akan wannan ce dan Allah a muku godiya, kuma yana roƙo a ci gaba da wannan roƙon Allah. Roƙon Allah dan ya tafi da zaman lahiya. Roƙon Allah da ya kawo arziki mai albarka. Dukiya ta 'yan ƙasa ta tsaya ga hannun wasu 'yan gungu akan siyasance sun mai da komai nasu, 'yan ƙasa ba su gani a ƙas. Shugabannin jami'an tsaro sun ja hankalin wancan tsohon gwamnati akan ta yadda aka ɗauka ta tsaro. An kwatanta musu wannan hanyar da aka bi ba ta tabbatar da cin nasara, saboda tsaro ne aka saka ma 'yan ƙasar waje su kula da shi, mu mu kawo goyon baya. Alhali mu ne ƙawata mu yi tsaron nan mu goyon bayan wa'ansu.
Wannan zaman taro mahalartan shi sun bayyana matsaloli da damuwar da ake fuskanta game da kasuwanci a wannan ƙasa ta Maraɗi. Matsalolin da a shugaban ma'aikatar duwan ta jihar Maraɗi da kuma shugaban ma'aikatar karɓo haraji suka ba su amsa nan take. Abin da ya ba 'yan kasuwar damar haɗin kai tsakaninsu da waɗannan ma'aikata domin bunƙasa kasuwanci da kuma shigar da kuɗaɗe aljihun gwamnati a wannan jiha ta Maraɗi.
A ɗaya sharin kwa, gwamnan jihar Diffa General Ibrahim Bagadoma ya kai ziyara a rumbun tsumin cimakar jihar da ake cewa OPVN. Abdurrahman Bukari ya aiko mana da rahoto.
Lalle yau ga Allah ya sa mun zo OPVN don saboda mu diba mu gani irin tanadin da gwamnati ta yi game da cimaka. Mu gani abun da gare mu esko yana iya ba mu damar taimakon jama'a, saboda muna ganin cewa kamar mun fuskanci wasu matsaloli. Mun gamu mun tattauna da directeur regional na élevage, kiwo da na gidan gona, saboda a gaskiya sun kwatanta mana cewa damanar bana ba ta yi ba halshe yadda muke tamma.
Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai.
Tilas ne mu ɗauki matakai, kuma sanin ku ne cewa dama.
Mun gode.